A gaggauce, wata babbar tawagar Iran ƙarƙashin jagorancin kakakin Majalisar Dokokin ƙasar, Mohammad Bagher Ghalibaf, ta isa Switzerland domin gudanar da tattaunawa da Amurka, tare da tabbatar da cewa an aiwatar da yarjejeniyar fahimta da aka cimma tsakanin Tehran da Washington yadda ya kamata. Tawagar ta isa Zurich a jiya Asabar, kuma ta haɗa da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, mataimakin sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Ƙoli Ali Bagheri Kani, da gwamnan Babban Bankin Iran Abdolnaser Hemmati. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei, wanda shi ma yana cikin tawagar, ya bayyana cewa babbar manufar tafiyar ita ce tabbatar da cikakken aiwatar da yarjejeniyar. Ya ce ana auna ingancin kowace yarjejeniya ne a lokacin aiwatar da ita. Idan aka yi la'akari da tarihin ɗaya ɓangaren na kasa cika alƙawuran da ya ɗauka, wajibi ne mu kasance masu tsayawa tsayin daka da kuma dagewa wajen ganin an aiwatar da dukkan abubuwan da aka amince da su. Dangane da ci gaba da hare-haren Isra'ila a Lebanon, Baghaei ya ce bisa tanade-tanaden yarjejeniyar, Amurka tana da alhakin dakatar da waɗannan hare-hare, amma har yanzu ba ta cika wannan alkawari ba. An sanar da wannan yarjejeniya a makon da ya gabata, kuma a ranar 17 ga Yuni ne shugaban Iran Masoud Pezeshkian da shugaban Amurka Donald Trump suka sanya mata hannu ta hanyar lantarki. Ƙasashen Qatar, Turkiyya, Masar, Saudiyya da Pakistan ne suka taimaka wajen sasanta yarjejeniyar. Sai dai Pakistan ce ta taka muhimmiyar rawa a matsayin mai shiga tsakani a tattaunawar Iran da Amurka, wanda ta kai ga cimma abin da ake kira Yarjejeniyar Islamabad, wacce ta tanadi tsagaita wuta a dukkan fagagen rikici, ciki har da Lebanon. Ghalibaf ya tuna da yaran Minab da aka shahadantar ranar 28 ga Fabrairu. Bayan isa Switzerland, Ghalibaf ya rubuta a shafinsa na X cewa, "Ina ɗaukar yara marasa laifin Minab da dukkan shahidan Iran a matsayin shaidu kan duk wani mataki da zan ɗauka. Suna kallon mu, kuma suna da abin da suke tsammani daga gare mu. Ina roƙon Allah kada in kunyata shahidanmu da al'ummar Iran, kuma ina fatan haɗuwa da abokan tafiyata da suka riga mu gidan gaskiya cikin ɗaukaka." Ya yi wannan furuci ne domin tunawa da duk waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran, ciki har da mutane 168, mafi yawansu ɗaliban makaranta, da aka kashe a harin sama da aka kai wata makarantar firamare a birnin Minab a ranar farko ta yaƙin. A cewar ofishin Firaministan Pakistan, Firaminista Shehbaz Sharif da babban hafsan sojin ƙasar, Field Marshal Syed Asim Munir, za su halarci tattaunawar da za a yi tsakanin tawagogin Iran da Amurka. Sanarwar ta ce jami'an biyu sun nufi wurin taron da ke Bürgenstock na Switzerland, inda za a gudanar da tattaunawar yau Lahadi, tare da halartar masu shiga tsakani daga ƙasar Qatar. Ya Hayyu Ya Qayyum, taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran da sauran 'yan gwagwarmayar duniya. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku.